Kamar yadda aka sani cewa sashi na 401 na Penal Code, wanda aka yi amendment ɗinsa 2004, wanda lambar dokar ita ce lamba ta 4 a shekara ta 2004, wadda doka ce a jihar Kano cewa samar da giya, tace ta, raba ta, dakonta, ta'amuli da ita, shanta, mallakarta, tare da dukkan abin da ke sa maye, an haramta ta'amuli da su a faɗin jihar Kano. To bisa wannan dokar, duk inda hukumar Hizba ta ga giya, wannan hukuma, wannan doka ta hau kanta, don haka za ta kama ta, ta gabatar da ita ga kotu, kotu kuma ta yanke mata hukunci, sannan kuma a yi bikin rugurguza ta gaba ɗaya. To irin wannan ne wadda Allah ya ba wa hukumar Hizba nasarar damƙe irin wannan giya wadda yawanta ya kai kimanin miliyan 2, kwalba miliyan 2, wadda in Allah ya kai mu gobe Talata, insha Allahu za mu yi bikin rugurguza ta a hayin Kalebawa kan titin zuwa Ɗanbatta da misalin ƙarfe 10 na safe insha Allah. Don haka muke gayyatar al'ummar musulmi don su zo su ma su halarci yin wannan aiki na musulunci na rugurguza wannan ainihin aba da aka yi mata lugudan tsinuwa, wadda aka ce kada mu yadda mu kusance ta. An tsine mai shanta, an tsine mai sayanta, an tsine mai sai da ita, an tsine mai ɗaukar ta, an tsine wanda ya ɗauko, an tsinewa wanda ya ci kuɗin giya. Don haka bisa ga wannan doka muke sanar da al'umma cewa gobe insha Allah za mu rugurguza ta. Allah ya ba mu nasara. Allah ka taimaki rundunar hukumar Hizba, Allah ka taimaki jama'ar jihar Kano, Allah ka taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya.